Shi wannan anna'atun wani abu yake nunawa da Larabci. Idan bayani yana magana da kalmar gaba da shi, to zai shaida maka gafa abin da yasa yake magana da abin da ke gaba da shi ɗin. In ko ba da shi yake magana ba, to zai canza wasali. Annatu da Hausa shine siffa, a siffanta abu da wani abu. Misali, sai ce al'amsalatu, ga misalai. Haza kitabun, wannan kitabun ɗin rufu'o'in da aka yi a kansa shine karatun. Idan muka duba ƙur'ani za mu ga ya ce haza rahamatun min rabbika, haza rahamatun min rabbika. To idan yi wannan irin salon, wa haza kuma kitabun anzalnahu, sai ce mubarakun. Ba zai yi wa haza kitabun anzalna ko mubarakan ko mubarakin, ba zai yi ba.
Mubarakan.
To wannan mubarakun ɗin akwai hikima a wajen yaren Larabci. Da ya ce wa haza kitabun anzalnahu, ya ce to wannan littafin shine wanda muka saukar da shi, mubarakun, kuma shi kaɗai ne wanda aka yi wa albarkai.
To.
Wannan rubu'o'i da ke nuna maka shi kaɗai ne mai albarkar.
In dai
Duk bala'in mutum bai isa ya kawo wata aya da za ta ce akwai wani mai albarkar ba bayan wannan kuma, saboda shi kaɗai aka yi wa na'at, aka nuna shi kaɗai ke da albarka.
Saboda an ce haza tun da farko.
Su ma sun tabbatar da haka.
Eh? Ai wannan shine manufar karatun da ma ai. To sai yake nuna mana kuma haka tausayin da rahama. Haza rahamatun, ya ce wannan littafin shine kawai rahama, muna barinsa mun shiga azaba. To wannan shine na'at. Da ya ce haza kitabun, wannan shine littafi wani iri? Sai ya ce mufidun, bai yi mufidin ko mufidan ba.
Sai ya rufuwa.
Sai ya rufo'i irin yadda kitabun ya yi. Ya ce wannan shine littafi mai amfani. Ƙara'atu, ka lura da gurin, na karanta kitaban, wani littafi. Da zan tsaya nan ka tambaye ni wani irin littafi ne, mai kyau ne ko mara, mai amfani ne ko mara amfani. Idan na ce mufidan, ya zama mai amfani. To lallai littafin nan mai amfani ne saboda na yi kitaban, na yi mufidan. Sai ce nazartu fi kitabin, na yi bincike a wani littafi, wani iri? Sai ya ce mufidin, littafin nan mai amfani ne. Kenan idan ya taho da fataha, idan siffan nan tana magana da shi za ta yi fataha irinsa. Idan ya taho da kisra, siffan nan in tana magana da shi za ta yi kisra. Idan ya taho da rufu'a, siffarsa in tana magana da shi za ta yi magana da rufu'a. Kamar wa haza kitabun anzalnahu mubarak, wa haza zikirun kuma Kuma shi ma mubarakun.
Mubaraku kuma.
Da cewa wa haza zikirun mubarakan, to wacan albarka ba ta Qur'anin bace.
Ta wani abin ce.
Ta wani abin ce daban. To kuma tunda aka yi mubarakun, to ba sauran mai albarka kuma sai shi. Shi kadai aka nuna yana da albarka. Wannan shine na'at. Anna'atu yatba'ul man'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi. Idan ka ji an ce haka, yi mana ba anan bane, ratse na yi.
A basara wannan.
Lirabi ne.
Ƙara so nake in ji, in ƙara ji.
Anna'atu yatba'ul man'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi. Au an kawo shi anan ko? To na yi garaje. To an yi garaje.
A ai gara haka.
Yace haza maidanun, wannan fili ne, filin sukuwa ne. To wani iri? Kuntatacce. Sai na ce bayyukun, kuntatacce, fasihun, yalwatacce. Amma da na ce haza maidanun fasihan, harka ta ɓaci.
Filin sukuwa ne amma kuma Ba a san kuma kalarsa ba.
ba a san irin shi ba. Ra'aitu maidanan, na ga wani fili. Akwai bukatan tambaye ka wani iri, bayyikan au fasihan, tun da ganin sa kai kaga nan maidanan ganin sa kai mafa'ulun bihi ne. Sai ce jaraitu, na yi gudu, fi maidanin, a wani fili, fasihin, mai faɗi. Tafattahatil wardatul jamilatu, da na ce tafattahatil wardatul jamilata, an san ban iya ba, ko jamilata an san ban iya ba. Da na ce alwardatu, furan nan ya buɗe, to furen mai kyau ne ko mara kyau? Aljamilatu, dan ya nuna maka siffar mai kyau ɗin ta furance irin rufu'ar. Qadaftul wardata, na tsinko furen. Wani iri ne? Aljamilata, mai kyau.
Wardata.
Saboda wardata mafa'ulun bihi ne, to siffar nan za ta zama mafa'ulun bihi.
Na'am.
Nazartu ilal wardati, na kalli furan, wani iri ne? Aljamilati, mai kyau ne. Sai ce in ba gane abin da ake so ka ga Qur'ani fa, an ka shiga da yawa da kaga ya canza wasali. Me yasa muke kafa hujja da cewa inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulu?
Min al-mushrikina wa rasulu.
Da ka ce wa rasulihi, to Allah yayi fatali, yayi Allah wadai da annabi kenan.
Kai.
Kana yin wasali ƙasa.
Ai ko matsala ta.
Idan ka ɗauki fassarar wau da kaza, inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, Allah yayi watsi da mushrikai, wa rasuluhu, da manzansa.
Wa.
To.
Kai, ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
To ya wau ɗin kuma? Kaga kenan ba wau ake la'akari da shi a larabci ba, wannan sirrin ake la'akari da shi.
Gaskiya ne.
Wasali ake la'akari da shi. Sai ce Albasu bincike, ya ce in ka lura kullu kalimatin, kowace kalma, minal kalimati salasi, daga kalmomi uku, mufidun, fasihun, aljamilatu, tan'atul isma, tana siffanta sunan da allazi qabla ya gabace ta. Ai idan baka gane na'at ba, ta dullu, tana nuni ala sifatin fi, a siffarsa. Wa haza zikirun mubarakun tadullu ala sifati zikiri.
Mm.
Albarka tana nuni a wannan zikirin shine mai albarkar.
Mm.
Duk in ka kawo wani ba wannan ba, to ba dai a Qur'ani ba.
Ƙwarai ko.
Ba dai Allah ya ba da shaida ba haka.
Shirme ne kawai.
Sai ya ce tadullu ala sifatin fihi, ta ne maka kwatance akan wannan siffafa ta wannan littafin ce.
Gaskiya.
Walizalika, dan haka tusamma na'atan, ake ambatansa da wato da siffa da muka fi sani da na'atu duk abu ɗaya ne.
Mhm.
Wa yusamma al-ismu allazi qablaha, ana ambatan sunan da ya gabace ta man'utan, wanda aka yi wa siffar. Wai za ta ammalta, idan kai la'akari da kulla na'atin, kowace siffa, min hadhihi nu'ud, daga wannan siffofi salasati uku, wajata za ka same shi yatba'ul man'uta, yana bin abin da aka yi wa siffa fi raf'ihi, a wajen rufu'arsa, wa nasabihi, da fataharsa, wa jarrihi, da wasali ƙasa. Kaga in ya zo mafa'ulun bihi, siffarsa za ta yi mafa'ulun bihi. In ya zo manuniya mai rufu'a, siffarsa za ta yi rufu'a. In ya zo da harful jarri, siffarsa za ta yi wasali ƙasa.
Mm.
Shine ya ce
Ya zama adjective.
ya ce fa kalimatu mufid fil amsalati salasatul ula, kalmar mufid da muka yi amfani da ita a misalai uku na farko, ja'at marfu'a, ta zo wadda aka yi wa rufu'a, summa mansuba, sannan mai fata, summa majarura, sannan mai wasali ƙasa. Taba'an lil ismil mazkur qablaha, dan biyayya ga sunan da aka gabace ta, tana nuna maka wannan siffa ta sunan nan ce. Wa hadha zikirun mubarakun, mubarakun siffatun tadullu ala zikiri,
Mm.
Mm.
tana maka nuni wannan zikirin ba shine mai albarkar. In ku albarka kake nema, to tsaya kansa, in kuma ka tsallake shi,
Sai dai ka bi shi.
Mm.
Ka tafi yawo.
to ka tafi inda babu albarka kuma. Su karanta nan gurin kuma su karyata wannan akwai abin mamaki ai.
Ba sa munafunci ne kawai.
Su anya suna karanta ne. Suna karanta.
Ko?
Kin Qur'ani ne kawai malam.
Ai aƙida ake amfani da ita.
Mm.
Wallahi malam, kin Allah ne kawai.
Bin manya ne yake hana abu Allah.
Ai dalilin ma ake cewa ba a san lugga ba a san nahawun ba da kenan.
Da ba.
Mm. Da ba, ni ma na ce da.
Yanzu sun san an sani.
Kai.
Ya ce wa kazalikal kalimatani, haka nan kalmomin nan biyu suke na fasihu wal jamila da kalmar jamil fil amsalatul baqiya, a sauran misalai. Wa haza amun, ya ce to bari ka ji wannan fa amun gama gari ne, duk inda ka ga wannan salam fi kulli kalimatin, a kowace kalma ta larabci, tan atuma kaula, in dai tana siffanta abin da ya gabace ta. Da tana siffanta yin watsi da annabi kamar yadda aka yi watsi da mushrikai, wa rasulihi zai yi.
Mm.
Ƙwarai kuwa.
Da yake ba ta wau din ba shi ake kallo ba, a'a wasalin ake kallo, wa rasulu.
Mm.
To idan kuma rufu'a ta zo kan suna, wai fa'ili ne ko mafa'ulin bihi?
Mm. Mm. Fa'ili ne.
Fa'ili ne.
Ai.
To tunda Allah ya watsi da su, to annabi ba sauran shara, shi ma haka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Duk sun zama
Ina.
Ya watsar da
fa'ilai.
Shi ma watsar da su, zama fa'ilai da shi da Allah din.
Mm.
Amma da kai wasali ƙasa, to har annabin Allah ya watsar, kaga bala'i ya tabbata kenan ai.
Ya ce
Alqaidatu salisa wal 20, ƙa'ida ta 23, anna'atu siffa lafazin wani furici ne wanda ya dullu ala siffatin, yake maka nuni akan kamanni fi ismin, na wani suna, qablahu, da ya gabace shi. Wai sammal ismul mawsuf, ana ambatan sunan da aka yi wa siffan man'utan, wanda aka siffanta. Alqaidatu rabi'a wal 20, ƙa'ida ta 24, anna'atu ɗin nan yatba'ul man'uta fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi. Siffan nan tana bin abin da aka yi wa siffa. In ta zo a muhallin fata, to siffar sama fata zai. In an zo a muhallin, yanzu kaga mushrikina a muhallin wasali ƙasa ta zo, domin da kaga kina akwai mushrikuna, to jam'i ne.
Mm. Mm.
To tunda jam'i ya zo mai wau kuma za a yi mai harfin jarri, to haka zai zama munafiqina.
Mushrikina, muminina.
Duk mafa'uli ne ko?
To tun da ya zo a matsayin hakan jarrun, to shi ma wa rasulihi da ya zo a matsayin jarra, harka ta zama daidai. To sai ya zo a matsayin rufu'a wa rasuluhu. Siffar ta ɗauke ta ce wannan siffar ta watsin ba ta hau kan wannan rasulun ba.
Shi ma watsar da wannan ta baya.
Shi ma watsarwa ya yi. To wannan shine ƙarshen darasin wannan.
Ya zama adjective kenan.
Mun zo ƙarshen
A cikin
sabon juzu.
Malam, wacce ake ja ya ɗin nan.